Mistake guda biyar da kada kuskura ka yi su a rayuwar nan ko ta halin yaya ne. Na farko, tura hoton tsiraicinka ko tsiraicinki zuwa ga saurayi ko budurwa. To wallahi in dai ya shigo wayar su ba sa gogewa. Na ji case ɗin mata da miji, mijinta ne da suka rabu da shi ya je ya watsa bidiyoyinta suka fita waje. Ko saurayin ne daga ranar da kuka faɗa da shi, wallahi zai iya fitar da shi. Wata akan haka aka fasa aurenta, kuma an yi da wata celebrity kwanaki kun gani. Wani lokacin ma su dinga blackmailing ɗinka, su dinga bibiyar suna cewa ka ba su kuɗi, in baka ba su ba su sake shi online. Mistake na biyu, wulaƙanta mutane. Duk talaucin mutum, duk kaskancin da gan shi a ciki, ka rabu da shi kadaran kada ba wulakanci. Baka san waye mutum ba, baka san baiwar da Allah ya wa mutum ba. Mistake na uku, zuwa inda ba a gayyace ka ba ko ba a buƙatar ko kuma ba a son ka. Wannan haramun ne ko a musulunci, ka je ka inda ba a gayyace ka ba. Mistake na huɗu, ka ki neman ilimi da kuma kuɗi. Waɗannan abubuwan guda biyu a tare suke. Dogaro akan dukiyar mutum ko ma waye babban matsala ce, in babu tare akwai ta mutuwa. Sai na biyar, kin ɗaukar gaskiya. Duk wanda ya gaya ma gaskiya ka dinga kallon shi a matsayin maki. Wasu ku da ba makiya ne da kuma masu gaya muku gaskiya ne ba kwa son ji mai da su makiya. Shin bacin waɗannan, wani mistake ne kuke ganin ya kamata mutum kada ya aikata shi a rayuwarsa? Ku rubuta mu a comment section. Allah ya sa mu dace.